Salatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Akwai tambayoyi da yan uwa suka turo. Wani ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah, game da daga hannu zuwa daidai kafaɗa yayin kabbara, ana yi ne a kabbarar farko ta kowace raka'a, ko kuma sau ɗaya ake yi a kowace sallah, ko kuma ana yi ne a dukkan kabbarar cikin sallah har ta sujada? Abin da yake mafi inganci dangane da daga hannu a cikin sallah shine abin da ya zo a hadisin Abdullahi bin Umar daga riwayar Salim. Ana daga hannu a lokacin kabbara harama, sannan a daga hannu lokacin da za a yi ruku'u, sannan a daga hannu idan an dago daga ruku'u, sannan a daga hannu idan an miƙe zuwa raka'a ta uku daga raka'a ta biyu. Waɗannan su ne wurare huɗu da suka zo a hadisin Abdullahi bin Umar. Ba a kowace kabbara ake ba, domin kamar yadda Ibn Umar ya ruwaito, baya yin haka in zai yi sujada ko a tsakankanin sujada, ba kuma in ya ɗago daga kowace raka'a ba, sai in ya ɗago daga raka'a ta biyu zuwa raka'a ta uku. Wannan shine mafi inganci a hadisin Ibn Umar, wanda malamai suka yi ittifaki a kansa, yana cikin Bukhari da Muslim da kuma kutubu sitta baki ɗaya. A riwayar Nafi ta faɗi wuri uku, riwayar Salim ta faɗi wurare ɗinnan guda huɗu kamar yadda na ambata su. Kuma kamar yadda lokacin da muka yi karatun hadisin, abinda muka rinjayar kenan, da kuma shine ma riwayar da su dace da riwayar Malik ibn al-Huwairith. Amma abin da ya zo na ziyada a cikin riwayar Malik ibn al-Huwairith yana daga cikin riwaya da aka yi hukunci a kanta da cewa riwaya ce ratsatsiya, shazza, bata inganta ba, wadda ta zo a cikin Sunan Nasa'i, duk da cewa waɗansu daga cikin manyan malamai masu daraja a cikin malaman zamaninmu sun inganta ta, kamar yadda Sheikh Nasiruddin Albani ya inganta. A mafi ingancin magana wajen malamai shine riwaya ce shazza. To sannan ya ce, shin mai farilla zai iya bin mai nafila? Eh, mai farilla zai iya bin mai nafila sallah, kamar yadda muka ambata a lokacin karatunmu na wannan littafi a kissar Mu'az ibn Jabal da yake sallar isha tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan ya je ya yi ma mutanensa sallah. Kuma ita sallar da yake musu, kamar yadda ya zo a riwayar hadisin Jabir, fahiya lahu nafila, ita nafila ce a gare shi. Saboda haka yanayi musu shine mai sallar nafila, su kuma suna sallar farilla. Don haka ya nuna cewa babu laifi mai farilla zai sallah a bayan mai nafila. Yana daga cikin hujjar da malamai ma suke kafa da hujja da shi, kamar yadda yake malaman Shafi'iya suke kafa hujja da shi, hadisin sallar tsoro da riwayar Jabir, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya raka'a huɗu, su kuma sahabbai masu bin sa ɓangare ɗaya suka yi raka'a biyu suka yi sallama, ɗaya ɓangaren suka yi raka'a biyu suka yi sallama tare da shi. Wanda suka yi raka'a biyun farko su ne suka yi sallar farilla. Raka'a biyu na biyu da ya ƙara, wannan nafila ce, tunda farillarsa ita ce sallar kasuru, amma ya mai da ita sallah mai raka'a huɗu domin ɗaya ɓangaren da aka kasa musulmi biyu, wanda da su ne suka yi gadi, in suka zo su ma su samu falalar yin sallah a bayansa. To wannan raka'a biyun, kamar duk da yake wannan hujjar ta Shafi'a ba mai ƙarfi bace kamar ta hadisin da na faɗa na farko, suna gani wannan raka'a biyun na biyu da yayi a matsayin nafila ce. Hujjoji dai akan wannan gaskiya suna da yawa akan cewa ya wato ingancin sallar mai farilla a bayan mai yin nafila. Sannan mai sallar kasaru, Fatiha da sura ake yi ko Fatiha kaɗai, ko kuma zai yi zaɓa, ko kuma zai iya zaɓa a ciki? Ai sallar kasaru kamar sallar kasaru sallar farilla ce, kuma a sallar farilla a raka'a ta farko da ta biyu Fatiha da sura ake. Saboda haka mai yin kasaru Fatiha da sura kawai zai, ba zancen yayi Fatiha kaɗai, tunda ba zai rakawo'i na uku da na huɗu ba. In dama a cikin raka'a ta uku da ta huɗu ne ake karanta Fatiha, ba a karanta sura. Saboda haka mai kasaru zai karanta Fatiha da sura ne. To game da zaman tahiya na farko da na biyu, idan mutum ya rasa raka'a ɗaya a sallah mai raka'a huɗu, yayin da liman ya yi zama na biyu, a tashi shi ma zai yi irin zaman liman ne na tahiyar ƙarshe, ko kuma zai yi kamar na tahiyar farko, tunda shi ba shi ne zaman ƙarshe a wajensa ba?
Yayin da mutum ya zamanto masbuki, ga in masbuki ne, maimakon zama biyu a sallah zai zama uku, ko ba haka ba? Zai yi zama uku. Zai zama in ya samu liman a raka'a ta huɗu, zai wannan zaman tare da shi. To amma wannan zaman da zai yi tare da liman, shi liman yana zaman tahiyar ƙarshe ne, saboda haka yana zaman tawarruk, yana zaune a kwiɓinsa na dama, ba akan kafarsa ba. To shi ba zai yi wannan zaman tawarruk ba, tunda wannan zaman ana yin sa ne a lokacin zaman da za a yi sallama, tahiyar da za a yi sallama, kamar yadda yake a zahirin hadisin Abi Humaid a karatunmu na wancan makon. To da haka zai yi zama ne akan kafarsa, ba akan kwiɓinsa ba. Sannan idan ya tashi zai sake wani zaman, ko shine zaman sa na raka'a ta biyu. To shi ma wannan zaman iftirash zai yi. To sannan yayi zaman sa na tahiyar ƙarshe, wanda shine zai yi tawarruk. Idan muka ɗauka cewa hikimar yin tawarruk shine a bambance tsakanin zaman da ake sallama da zaman da ba shi ake sallama ba ga mai shigowa cikin sallah, duk da ga mai shigowa cikin sallah, duk da yake shi wannan masbuki ba mai yin limanci ba ne, amma duk da haka shi ma sai ya koyi da liman, kamar yadda aka nuna masa ga yadda liman zai yi, shi ma sai ya irin wannan zaman na liman, ba zai zaman tawarruk ba sai a tahiyar ƙarshe. Idan ya zaman tawarruk ya koyi da liman a wannan zaman da yake yi na raka'a farko wanda ya samu tare da shi, duba da kan cewa zaman shine irin zaman da liman yake yi, da kuma duba da wata hikima da malamai suka ambata na yin tawarruk, cewar ana yin tawarruk din ne wannan zaman a kwiɓi saboda tsawon zaman, tunda za a yi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, za a yi addu'a. To duba da yanayin tsawon zaman, tawarruk ya fi sauƙi bisa zama akan kafa. In yayi bisa wannan hikimar, yayi la'akari da wannan hikimar, yayi zaman tawarruk, bai yi zaman al-iftirash ba, babu laifi, duba da cewa wannan hikimar ita ma za a iya yi. Duk da saboda an ruwaito daga Ishaq ibn Rahuya, ɗaya daga cikin malaman hadisi, shi ma yana da mazhaba, sai dai mazhabarsa ta bata samu wanzuwa ba, ta ɓuya, bata samu wanzuwa ba. To shi ma shi Ishaq yana cewa kowane zama mutum yayi a cikin sallah babu komai. In yayi iftirash a inda ake iftirash, in yayi tawarruk a inda ake iftirash, duk babu laifi, amma al'aula yayi koyi da yanda aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Na'am. Akan taguwar manzo sallallahu alaihi wasallam, na'am. Alqaswa. Wallahi ban santa ba. Ban santa ba. In banda abin kamar wa. A kasan malamin sira ne, yana da manufarsa. Ka je ka binciko mana. Ai kai malamin sira ne, ka binciko ka gaya mana, ka ba mu fa'ida. To sannan wannan ya ce assalamu alaikum Dakta, Allah ya kara ma malam lafiya baki, Allah ya kara mana lafiya baki ɗaya, amin. Tambaya ta ita ce, na ji wani malami a karatu yana cewa wai duk wanda ya yi wa wani sadaka in dai ba ɗansa ba ne ba za ta karɓu ba. Mu dai muna da 'yan uwa da suka rasu ba su da yara, muna musu sadaka domin ladan ya isa gare su. Wani lokacin ma har umra muke musu saboda ba su taɓa zuwa ba. Malam, ya hukuncin abin da muke yi, ya hukuncin abin da muke musu yake? Babu laifi. Mun yi bayani a cikin wannan karatu, mun faɗi hujjoji a cikin karatunmu na Almuwatta kan cewa abin da yake sahihi, sadaka tana kaiwa ga duk wanda kai ma, kamar yadda addu'a take kaiwa gare shi. Idan hujjar waɗanda suka ce sadaka ba ta kaiwa shine sadaka ai ba aikinsa ba ne, wa an laysa lil insani illa ma sa'a. To addu'a aikin mutum ce? In dai wa an laysa lil insani illa ma sa'a shine dalilin da zaka ce sadaka ba za in kai ma wani sadaka ladan ba zai kai ba, to in kai masa addu'a ma addu'a ba za ta kai ba. Kuma bil ijma in kai ma wani addu'a, addu'a za ta kai masa. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba yayi layya ba ga kansa, Ya yanka ɗaya ragon, ya ce duk wanda bai layya ba daga cikin al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wannan layyan ladan zuwa gare shi. Wannan ba sadaka bace? Sadaka ce ko ba sadaka bace? To ya yi ma waɗanda suke ba 'ya'yansa ba sadaka, tunda a ciki akwai wanda sun riga sun mutu daga cikin sahabbai, kuma ba dangin iya ne ba na babu ba, amma ya yi musu. Wannan shine hujjar da Sheikh bin Baz ya ambata na raddin wannan kaulin. Wanda ya faɗi soma wannan kaulin zahiri shine zahirin kaulin Shafi'iyya, duk da yake ba su yi nasi a kansa ba, amma babu wanda ya intisari ga wannan kaulin ilin Imam Shaukani. Daga shine waɗansu daga cikin ƴan uwanmu malamai na wannan zamanin suka ɗauka, suke ta shaharar da wannan, suke sa mutane cikin takura. Ko wanda suka yi a ɗan uwansu a wajen aiki ya rasu, suka tara kuɗi za su yi masa sadaka, aka ce musu kar ma ku yi, in kun yi ma ba za a karɓu ba. Aka hana su aikin alheri. Babu dalili da za ka hana shi wannan, babu dalili na shari'a. Wannan fahimtar wa an laysa lil insani illa ma sa'a, wannan fahimtar a ɗabbaka ta a nan wajen akwai abin da ya rusa ta. Daga ciki akwai wannan fi'ilin Annabi sallallahu alaihi wasallam na layya da ya yi ma a waɗanda duk ba su layya ba daga cikin al'ummarsa. Saboda haka babu laifi, abin da kuke yi daidai ne. A gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji wani mutum ya cewa labbaika an Shubruma. Ya ce waye Shubruma? Ya ce akhun li aw qaribun li, dan uwana ne ko kuma makusanci na. Ya ce a hajjata an nafsi, kayi ma kanka hajji? Ya ce la. Ya ce hujja an nafsika thumma hujja an Shubruma. To yi ma kanka hajji sannan kai ma Shubruma hajji. Hajji ai ya ƙunshi nau'i na sadaka, tunda sai ka batar da kuɗi. Ibada ce badaniya maliya, tunda kai ma wani wanda yake kuma gashi abin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tambaye shi, ai bai ce ɗansa ba ne ko mahaifinsa, cewa ya akhun li aw qaribun li, dan uwana ne ko makusanci na na zumunci. To kuma ya ce ya masa hajji, ya masa hajji. To kuma kai in kai ma dan uwanka hajji, a cikin hajjin da kake ya ƙunshi sadaka, tunda zaka yi layya, zaka batar da kuɗi, ka tafi ka biya kuɗin masauki, ka biya kuɗin tafiya zuwa Arafa, kuɗin towa daga Arafa zuwa Muzdalifa. Duk wannan kuɗi ne da kake batarwa akan wannan ibada, wanda nau'i ne na sadaka. Sadaka kake yi saboda Allah. Saboda haka duk wannan yana daga cikin dalilai da suke nuna ya halatta. Da haka kada wani abu ya sosa muku a rai, ku ci gaba da wannan aiki na yi ma 'yan uwanku sadaka, musamman wanda ya mutu ba shi da 'ya'ya, ba shi da 'ya'ya da za su yi masa sadaka. An ce sai ɗanka ne kawai zai yi maka sadaka. Su azancin Shafi'iyya shine cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wato ɗan mutum min kasbihi, yana daga cikin aikinsa. Saboda haka duk aikin da ɗanka ya yi kana da ladan. To sai suka ce to in haka ne ko babu sadakar da za ta amfani mutum sai sadakar da ɗansa ya yi masa, tunda shine aikin ɗansa zai zamanto akan mizaninsa. To amma wannan bai taƙyidin cewar, bai hana cewar wani zai iya ma mutum aikin ibada ya zamanto ya ladan ya kai ya zuwa gare shi ba. Imam Ahmad shi ya wasa'a ma, shi Imam Ahmad a wajensa har sallah za ka yi ma ɗan uwanka, ka tashi kai sallah raka'a biyu ka ce Allah ya kai ladan zuwa gare shi. A wajen Imam Ahmad za ka yi ma ɗan uwanka sallah. Duk da shi yasa, duk da Abdullahi ibn al-Mubarak ya ce babu saba, laysa fi sadaqati khilaf, babu saɓani akan sadaka. Haka Abdullahi ibn Mubarak ya faɗa da ya ji an gaya masa hadisin yana daga cikin wato nagarta bayan nagarta, kai sallah ga iyayenka tare da sallarka, ka yi musu azumi tare da azuminka. Sai ya ce wannan isnadin ya faɗi cewar akwai giɓi a gare shi tsakanin rawi wane da rawi wane, tafiya ce mai nisan gaske, wato ma'ana hadisi ne wanda yake ba sadajjen isnadi ba. Ya ce lakin laisa fi sadaqati ikhtilaf, amma babu saɓani akan sadaka cewa idan aka yi za ta kai ma wanda ya rasu. Sai tambaya ta biyu. Na?
انقطع عمله إلا ثلاث، إلا من ثلاث، هذا أول شيء.
Sadaqatun jariya. In qata amaluhu, wanda shi yayi da kansa. In qata amaluhu illa min thalath, aikin sa ya yanke sai ta fuska uku. A ilmun yuntafa'u bihi, waladun salih yad'u lahu, aw sadaqatun jariya, sadaka wadda take jariya. Kuma wannan mafhumin in aka yi aiki da shi Sai ya zamanto ai wato akwai aikin da ladan yake kaiwa gare shi. An fahimta? Akwai kuma la aikin da alkhairin sa yake kaiwa ya zuwa gare shi, kamar addu'a. A yanzu ka ganin an ce waladun salih yad'u lahu, da salihi da yake masa addu'a. Wannan akwai mafhumi akan wannan cewa da wani zai yi masa addu'a, addu'a ba za ta kai zuwa gare shi ba. Duk wanda ya in haka ne ba za mu yi sallar jana'iza ba, saboda sallar jana'iza tana kaiwa ya zuwa gare shi in muka yi masa addu'a. Ba ɗansa ne kawai in yi addu'a zai kai ya zuwa gare shi ba. Amma ma'anar ɗa salihi da yake masa addu'a shine dukkan aikin da ɗa salihi yake yi yana cikin mizanin mahaifinsa, yana mizanin kamar mahaifinsa ne ya yi. Sai ya zamanto da aikin ɗansa, sai ya zamanto aikin shi ma mahaifin ana ta rubuta masa lada. Na'am. Eh. Akhun li aw qaribun li. A ba rawi ne ya shakka ba. Ya faɗa ne, wato rawi ne yake cewa ko dai ya ce akhun li ko ya ce qaribun li. Ɗayan biyun. Na'am.
Malam, uwa ma za ta samu ladan da shi uban zai samu?
Uwa za ta samu lada da kamar uba yake samu? Allahu a'lam. Uba dai aka yi nasi inna waladar rajuli min kasbihi. Uwa ta shiga ciki, Allahu a'lam. Ban sani ba wannan, ba wai ban sani ba. Ba wai cewa Allah ne ka iya sani ba, ban sani. Eh? To Allah ku bari mu ƙara. Sannan wannan, ya hukuncin sallar hadda, sallar wadda ya cire hufi yake bayan yayi shafa, sai daga baya ya tuna. Mutum ya shafa hufi, ya yi alwala ko ya shafa hufi, sai ya cire hufin, sai ya kama yin sallah, sai daga baya ya tuna cewa ya cire hufinsa. To nan kamar wanda ya sallah da lum'a ne, ya yi sallah ba cikakkiyar alwala. Abin da ya wajaba ya yi, in yana da alwalar har a lokacin, sai ya mayar da hufin nasa, sannan ya yi sallah, sai ya sake wannan sallar, domin ya yi sallah ba da cikakkiyar alwala ba. Ba alwalar ce ta karye ba, sallar ce ya yi sallah ba da cikakkiyar alwala ba. Kamar ya yi sallah ne bai wanke kafa ba. Na'am? In a ba zai je wanke kafa ba, sai dai ya sake alwala. Amma inda alwalar tasa bata karye ba, sai ya mayar da hufin. In ya mayar da hufin, ba sai ya sake shafawa ba, sai ya yi sallah, sai ya zamanto kamar ya wanke lam'ar da take kan kafar ne. Ko da ya canza hufin, ko da wani ya sa daban, ko da wani ya sa daban, almuhim wannan hufin da ya sa ya yi shafa, ya yi alwalar da take da shafar hufi, in ya cire shi alwalarsa ba ta cika ba. Kamar wanda ya yi sallah ne ya bar lam'a, bai wanke wani waje ba. Saboda haka in ya tashi ba sake alwala zai ba, sai ya wanke lam'ar, sai ya yi sallarsa. To shi ma wannan haka zai yi. To sai ta ƙarshe, wannan wanda ya turo ta WhatsApp yake cewa bayan addu'a, yake cewa abokan hulɗata ke neman kuɗi cash lokaci zuwa lokaci saboda yanayin aikinsu, kuma suna yi musu wahalar samu a garin da suke. Sun nemi su tura min cikin account ɗina na nema musu a garin da nake, in sa mota da escort a kai musu garinsu. Za su biya ni la'adar hidimar neman kuɗin tare da charges na POS da zan biya. To wato menene hukuncin yin wannan? Ai hidima kai musu, aiki ne kai musu, babu ba laifi wannan, ba canji kai ba, hidima kai musu, ba kuma bashi ka ba su ba. Sun turo maka kuɗin, sun turo maka kuɗin, kai ka ciro da kuɗin ka ba ma, ka wakilta wanda zai kai musu kuɗin, ka ba shi kuɗin mota. Kamar ka ba mutum ATM card ɗinka ne, ka ce ya je ya ciro maka kuɗi daga Jama'are ya taho Dutse. Kai a Jama'are kake, ya taho Dutse don ya ciro maka kuɗi, sai kuma ka ce ya amfani da kuɗin motarsa da shi zai yi. Watakila kuma in ya je sai ya yi ni abincin da zai ci ma sai ya ci daga cikin, sai ya ci daga aljihunsa bayan kai ka kai shi. To sannan wai kuma ka ce dan ka biya shi wannan kuɗin ka ci riba? Baka ci riba ba.
والله تعالى أعلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. Akwai baiwar Allah wadda aka yi kidnapping ɗinta za ta je garin Musawa. Muna roƙon Allah ka kuɓutar da ita, Allah ka amintar da ita, Allah ka kare ta da kariyarka, Allah ka amintar da ita da amincinka, Allah ka sanya mataimaki daga gare ka a gare ta, Allah ka sanya majibinci daga gare ka a gare ta, Allah ka kwato ta a hannun waɗannan azzalumai, Allah ka amintar da ita. Allah muna roƙonka ka ba mu aminci da kwanciyar hankali. Yara waɗanda suke neman addu'a akan jarabawa da take gaban su, Allah ka ba su nasara. Allah dukkan waɗanda suke cikin halin tsanani, Allah ka yaye mana. Allah ka biya bashin masu wanda ake bi bashi. Allah ka tarar da kariyar jarin waɗanda jarin su ya karye. Masu neman aure Allah ka ba su, masu neman haihuwa Allah ka ba su. Allah muna masu neman aiki Allah ka yassare musu, kuma ka sanya musu albarka a cikin abin da suka samu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi.